9 ga watan 9, wata na Ramadan. Bana hijiran manzo Allah Annabi alaihi salatu wassalam tana da shekaru 1000, kuma yini ne na 1, wato ga watan Afril, watan Sami haihuwa Maryam alaihi salam, wacce ake ke ganin bana shekara ce ta 2021. Allah, muna ƙara yabonka da gode maka. Gashi ka ba mu ikon ɗora darasi na tafsirin Alƙur'ani mai girma cikin wannan sura mai girman daraja, Suratun Naml. Kuma mun yi karatu jiya, mun kawo kan aya wato ta 22 ko 23. Yanzu ga shi an karanta mana ta 24. Ba a manta ba, wato Alhuda da ya je tafiya ya fita da an ba shi izini ba. Sai da aka tambaya na Suleiman ya binta da ya dawo ya
Saurara.
Sannan kuma ne ya ni wa an tamlikuhum, tabbas ni alhuda huda na sami wato wata mata tana mulkin su. Aka ce daga cikin zuri'ar ya Arab, babban sarki ne wanda sarautarsa ta kai ta kawo. Amma duniya fararre ƙararre da ya mutu sai ma na sauri ga kayan ala ga tattali na tsohon yaƙi. To an gaya mana siffar gadanta kawai. To yana ci gaba da bayani, ya ce wajadtuha, na same ta, wa qauma da mutane da suna min su ja rana. Wato Allah da kafirai ne mushrikai masu bautar rana. Wa zayyana lahum shaytanu a'malahum, sun yi zurfi wajen wannan kafirci, shaytan ya ƙawata musu ayyukansu na kafircin, ya toshe su gabanin Allah gaskiya. Masu mutane ba Yesu da mutanen da ke mulki la yahdun, ba sa shiryuwa, sun tsafi cikin kafirci ne suke ma wannan abin da suke kamar daidai suke ci gaba.
معلنون.
To la ya ta dona ɗin nan ba sa shiryuwa Allah ya sujudu lillahi, ga su yi sujada ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda shi kaɗai ya cancanci bauta cikin sammai da ƙasai da abin da yake tsakaninsu. Allah wanda ya cancanci bauta, allazi yukhrijul khaba'a, shine wanda yake fitar da abin da yake ɓoye fi samawati wal ard, cikin sammai da ƙasa. Kuma Allah shine yake sanin ma tukhfuna, abin da wato kuke ɓoyewa a cikin zuciyoyinku, Wa ma tu'linun, da abin da kuke fitowa kuna aikatawa a bayyane. Komai bawa yayi a bayyane ko a ɓoye, Allah ya san. Ci gaba.
الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم.
To, Allah shine abin bautawa da gaskiya tun farkon halitta har ƙarshe, komai akan kalmar shahada yake tafiya. Wanda yake bautawa da gaskiya Allahu shine Allah, la ilaha illahu, babu abin bautawa da gaskiya sai shi, wato rabbul arshil azim. Al'arshi mai girma ba shi ba.
قال سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين.
To kaga shi alhuda-hudan nan ba ya zo ya bayar da bayani da rahoto duka a gaban Annabi Suleiman alaihi salam ba, ai yayi. To duk da haka ba ce tunda ka faɗa shikenan tafi abu an ji an ji an gane ba. Qala, sai Annabi Suleiman ya gaya wa wannan alhuda-huda nan, ya ce sananzuru, za mu yi nazari mu duba wannan rahoto naka, a sadakata, shin ka yi gaskiya fi ma a khabarta na dangane da abin da ka ba mu labari da shi, ka yi gaskiya ko ka kasance cikin gabatar da wani cikin wannan da ka za mu duba mu gani. Mun ba nan sanan zurko ilaihi da ya ce zai nazari zuwa gare shi, ƙarin bayani akan wannan, sai ka sa aka karanta takarda, aka ga abin da take ɗauke da shi. Thumma kataba Sulaiman kitaban suratuhu, sai Annabi Sulaiman ya sa aka rubuta wasiƙa. Yadda tsarin wasiƙa take, ya rubuta Sulaiman ibn Dawud, ga wasiƙa daga bawan Allah Abdullahi dan Dawud. Ila Bilqis malakat Saba, sai Bismillahir rahim, da sunan Allah ma mai kai da ake wasiƙa ke na musulunci, sai sama da daban da ya ga tafiya wasiƙa na tafiya kan aya ko ya ce amma ba'ad, amma bayan gabatarwa da bismillah, fala alayya wa ni muslim, girman kai gare ni, ku taho mun kuna masu miƙa wuya. Summa tabahu bil masak, sai sa aka buga da tafureta, wa khatamahu bi, sannan ya buga stamp ɗinsa.
Bayan ya buga da stamp ɗinsa, sun maƙala lil hudhuda, sai ya ce da alhudhuda, izhab bi kitabi hadha, ka tafi da wasiƙa nan tawa. Idan ka je ga salon yana alƙi wato ilaihi zuwa ga Balkisu kenan da ita da mutanenta. In ka jefa, sun matawalla, sannan sai ka karkata, karka dawo daga jefawa. Alaihi ka jefa waƙif wato da mai za su ba da amsa, ka zo mana da bayani. To kun ga wannan jawabin a jefa musu, kuma ya juya ya samu guri ya fake ya zauna kuma ya ji me za su ce. Alhuda-huda da ya je kawai ya shawagi sha, sai ya jefa takarda a cikin firgita. Amma ka san shi mutum an ce maka mai sarauta ne, firgitarsa ba irin ta talaka ce da za a gane ba. Hausawa suka ce ko babba ya gaza kada a sani. Wannan wasiƙa sai ta ya ba ta tsoro saukan wannan takarda, kuma ya gata gata wasiƙa ce. To far'adu irta'ada, sai ta raurawa, wa qada'a khawfa, sai girman kanta ya sauka, khawfan dan ta tsorata. Wa thumma waqafat ala ma fi, sannan sai ta karanta abin da yake cikin wasiƙa. Qalat.
قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم.
Ta da aka haɗa majalisa, Allah ya yi kayar abin da ta ce. Qalat, ta ce ga manya-manyan jama'ata, ya ayyuhal mala'u, ya ku wato shugabanni 'yan majalisa, inni lallai ni sarauniya Bilqis ulqiya ilayya kitabun karim, an jefa mun wata irin wasiƙa mai daraja.
إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم.
To, innahu, yadda al'amari yake, ga wasiƙa ta taho min Sulaiman, daga Sarki Sulaiman, wa innahu, kuma lallai yadda sha'ani yake na haƙiƙa, na fara rubuta wannan wasiƙa Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai.
ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين.
Allah ta'alu alayya, cewa kada ku yi girman kai gare ni, wato ku taho mun muslimin, kuna masu miƙa wuya zuwa ga wannan kira da bin umarnin nan da na ba ku kenan. Ci gaba.
قالت يا أيها الملأ أفتوني في
Bayan karanta wasiƙa kowa ya nazari ya ji ta ce, ya yi mutane ‘yan wannan masarauta shawara.
Ga nawa da ya sa wannan ne na fara tambaya ba ma ba wato ban shi hatta shahun kira ku ya halatta masu.
قوة وأولو بأس شديد إليه والأمر إليه فانظري ماذا تأمرين.
Ra'ayinsu gaba ɗaya ɗan ya kusa ce ai mu ma'abuta ƙarfi ne na mulki da ƙarfi na soja da duk abin da ake buƙata na ƙarfi muna da shi. Ba sun shi kuma a fagen daga muna da wato yaƙi mai ƙarfi, sau haka mu ya fi matsayin sai da ma'ana a kawai dai al'amar ne gida za ki ci dama a kansu ki ce tafi in kin gama da wannan ki ba mai da wanda ki wa rin me kike ba da umarni yi? Muna shirye. Kaga tsarin su da ke suke tafi akwai ƙarfi, kuma gwamnatin ta da kuma sanin ƙarfin majalisa. Ba ki abu na karan kanta na je ta ta kama kale ya ta ɓaci kuma ta zo ta zargi sannan ka wannan kisa da sauka da Allah sallallahu alaihi wasallam kan ta ne a yi hira a rana ga dare da abin da mutum da zabiki nan ana da kyau da ba an da su a kan bara wato yawa ba su addini sai kuma da ta yi goma da aka da shi. Masu wata dagewa.
Waye ne a Mulkin wanda suka yawa na ma ko zaɓe za a yi, kuma zaɓen nan an yi kowace shekara ko sai an haɗa kuɗa su yi kaca. Yawa, sannan sai ku rushe kuɗin ƙasar ku, ce kuɗin da zaɓe zai ci, kuɗin da za a ba soja, kuɗin da za a ba 'yan sanda, kuɗin da za a yi kaza, kuɗin da za a kashe kaza da ɗaukan akwati, sai an yi wa ƙasar kaca-kaca. Iza dakhalu qaryatan afsaduha wa ne to afsaduha, za su ɓata ƙasar. To ne daraja kuma za su mai da shi walakantacce. Har yanzu fa roƙon sarakuna suke wai a sa su a constitution ɗin ƙasa. In ba haka ba, sai ka ga babban sarki sai a ce masa, to kana ƙasa da mai mulki na gunduma. Asalinsa idza da kazalika ya ne sai to kai ana kaza na da ta kaza, ce ta in ki da sarauni, a ce to shi kenan, ka tashi za ka yi magana, kai Bahaushe ne, ka yi da turancin Ingila, ba ka isa kai da naka ba, ba da kawa kan yawa. An kai Bayarabe ne, kai da turancin Ingila, kanta ne kai da turancin Faransa, dan ka riga ka walakanta. Wa ja'alu idza ahliha adilla wa kadhalika yaf'alun. A ce mutumin da aka shi ne babba a gurinku dukkanku, amma ba dama ku riƙe ku fasara ne hawa wanda zai turanci ku cikin mai to sai amma kai wa ɗaya uba ne dukkan ko kanan ka shiga ofishin gwamnati zai magana da kuwa ƙasa, sai ya ce to ban da harshen ƙasar. Allah ka kuɓutar da mu, Allah ka fitar da mu. Allah ya kire nuna Domin